Ya ce ba zai taimake ta ba sai ya yi lalata da ita. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, ga mijinta yana tsakanin rai da mutuwa a asibiti, ba kuɗin da za a yi mata aiki. Wata ce ta ce ta yi aure da mijinta wata 6n da suka wuce. Bayan da suka yi aure, mijin ya zo ya samu hatsari. Ba ta yi ciki ba ma, da shike wata 6 ne, balle ma a ce ta haihu da auren ɗin. An kai shi asibiti. To a gidansu kuma gaba ɗaya a zuriya shine mai hali a ciki. Sannan ma halin ba wai kuɗi ba ne, yana da ɗan rufin asirin da dai ba za su kwana da yunwa ba. Sannan jefi jefi su iya cin kaza haka, ba wai kuɗin da ya kai kuɗi ba. To yanzu mutumin nan bai da lafiya a asibiti, ana buƙatar miliyan 3 kafin nan a yi mishi aikin nan, domin dole ne za a yi masa aiki. Ya ta rasa yadda za ta yi, 'yan uwan sun saka ido a kanta, 'yan uwan mijinta ɗin kenan, akan ta je ta kawo kuɗi, tun da dama shi ne mai kuɗi a tsakaninsu gaba ɗaya, shi yake taimakin su. Sannan kuma ita take zama da shi. Suka ce ai komi yaya ta san inda yake ajiye kuɗi. Ta ce musu wallahi bai da wani ajiya, kuɗin da yake da shi kawai na rufin asirin cin abinci ne wanda ba za a kwana da yunwa ba komin lalata dai, ba wai yana da kuɗi da yawa ba. Suka ce ƙarya ne, tana so ya mutu ne sannan ta ɗauki kuɗin ta gudu, tunda ba ta aihu a gidan ba, ta bi duniya da kuɗin ɗan uwansu, su kuma ba za su yadda ba. Suka sa ta a gaba. Matan nan ta ce tun tana haƙuri da tunani ya sa ita ma har ta samu hawan jini a wannan yanayi. Ta rasa yadda za ta yi, sai ta yi shawara da wata kawarta. Sai kawarta ta ce mata akwai wani attajiri a garin da yake taimako sosai idan irin matsalar nan ya faru. Bari ta kai ta wurin mutumin nan. Suka je wurin mutumin nan, ta je ta yi masa magana, ta yi bayani. To dama attajirin shi yana da sirri, idan za ka je kai mishi magana, za ka je kai kaɗai ne. Bayan da suka je wannan, ta shiga wurin attajirin za ta yi mishi magana, kuma sabon munafurcin mutumin a cikin gidansa ake zo a same shi da wani zaure haka. Matansa su suna ganin taimako yake yi tsakani da Allah, ba wanda ya kula ya duba me yake faruwa. Ashe mutumin nan yawanci idan mata suka je yana neman lalata da su. Belle ita ga ta nan kyakkyawa, tana da diri mai kyau. Da ya ganta ya ce mata kar ta damu, zai taimaka mata. Nawa suke buƙata? Sai ta ce miliyan 3 ne. Ya ce miliyan 3 ya yi yawa, amma zai iya bata miliyan 2.5, amma fa da sharaɗi idan ta yadda ya yi lalata da ita. Ta ce gaskiya ba za ta iya ba. Nan take ta fita a cikin ɓacin rai. Ta koma asibiti, ta je ta ga jikin mijinta ya ƙara tsanani. Lokacin 'yan uwan wasu ma kamar za su yi mata duka, domin suna ganin kamar da gangan ne take ta taimaki ɗan uwansu. Ta rasa yadda za ta yi. Nan take sai ta ce ma attajirin ta yadda, amma wallahi ba tare da son zuciyarta ba ne, don ta rasa yadda za ta yi, ba ta so ta rasa mijinta. Ga sharrin da 'yan uwan suke yi akan da gangan take domin ta kashe mijinta. Attajirin nan bayan sun gama lalata ya ɗauki miliyan 2.5 kamar yadda ya mata alkawali ya bata, ta kai asibiti. Nan ne likitoci suka samu suka yi masa aiki. Aka ce sauran kuɗin bara a bayar ba sai an sallame shi. Ana nan ana nan, mutumin nan da ya ɗan samu sauƙi lokacin yana da wasu abokanaye da suke da ɗan wannan kuɗi, sai ya roke su bashi, suka bashi bashi, aka bashi kuɗin nan ya biya sauran 500,000 da ya rage. Aka sallame shi. Bayan da aka sallame shi ya je gida, sai ya tambaye matansa, tunda dai ya san bai da kuɗin da ya aje, ina ne ta samu kuɗin nan ta yi mishi ta bayar aka yi masa aiki da shi. Matan nan kuma da yake ita ba wai ta yi lalatan nan da wani mugun nufi ba ne, ba yanda za ta yi. Ita tana da gaskiya, sai ta gaya wa mijinta gaskiya ga abun da ya faru. Nan take mijin ya ji kamar an caka masa wuka a ƙirji ne. Ya ce ashe dama ke 'yar iska ne na aura, ni na tsammani mutumiyar kirki ne, yanzu ki tattara ki tattara ki bar gidana, ki bar gidana, ba abun da zai haɗa ni da macen da take bin maza a waje. Ya mata wulakanci dai ya kore ta, ya sake ta, ya sake korinta, amma saki ɗaya ya yi mata. Yanzu ta zauna tana kuka. Shi da ta zo ta same ni ta ce yanzu abun da ta yi nan ta yi laifi ne, domin ta yi wannan abun ba da son ranta ba ne. A lokacin da take wannan aikata aikatau ɗin ma wallahi kuka take yi ta bakinta. Gashi yanzu abun da ya faru da ita, ga sunanta ya ɓace a duniya. Yaya za ta yi? Jama'a a taimake ta, wai shawari take nema daga gare ku. Allah sa mu dace.